Waɗanda suke ganin ya kamata musuluncin nan fa a canja shi, wannan musulunci bai kamata a gina mutane a haka kawai su dinga sallamawa ko me a ce ka yarda, a takura mutane, a hana shi shi ma ya yi tunaninsa, a sa mutane wai dole sai sun yi koyi da mutanen da da da, sai sun yi magana irin nasu, sai sun yi sa kaya irin nasu, sai sun yi tafiya tunani irin nasu. Wannan ai ba daidai ba ne ba. Ɗan adam a bashi da faith ɗinsa, a bashi da masirarsa, a bashi da basiransa. Suna nan ko ba sa nan? Suna nan. Suna cewa duk wannan harkar addini takurawa ne kawai wa ɗan adam, ka more kawai, ka moshere yadda kake so. Kuma su adda kuɗi suna ciyar da kuɗinsu domin ka sani ko baka sani ba su cusa maka wannan tunani ɗin, su cusa ma 'ya'yanka, su cusa ma iyalanka. A yau na ji wani malami na ya tura mini wani hira na ƙarya wanda irin wayannan mutanen suka tsara, magana na Hausawa tangaran. Wata mace wai ta ce, malam wane ne ta faɗi sunan, na manta sunan shi, wai da gaske ne na gani a irin social media wai ka zama Kirista, sai abin ya dame ni, gaskiya ne Bahaushe irinka a ce ka zama Kirista? Sai ce, eh dakta, biki sani ba ne? Ai ba ƙarya ba ne, ai na duba ne na ga cewa me zai hana ni in zama Kirista bayan a Alƙur'anin ma ai ya nuna cewa Kiristoci suna kan gaskiya. Ya jawo wannan aya, ya jawo wancan aya, ya jawo wannan aya, ya jawo wancan aya, ya murguɗa shi yadda ya ga dama. Na ce to don haka ne me zai sa mu ce musu suna kan ƙarya? Me zai sa mu kira su arna? Me zai sa mu kira su kafirai? Ai duk ba wannan dalili. Ko ya kika gani? Ta ce eh haka ne kan abin sai an yi tunani ake ganewa. Sabon salo ke. To suna nan, suna nan iri-iri, kala-kala, suna kan fito da dabarbaru, musamman suna amfani da midiya, suna amfani da midiya da waya ɗin nan, su Arewa 24, irin su waye, irin su waye, a burkuta tunani, a sanya ka ka rabu da alallahu kala rasulullahi, ka rabu da Allah, ka rabu da manzon Allah. Ya zama na abin da ya shafi addini ba shine a gabanka ba, abin da ya shafi morewa, kiɗe-kiɗe, fina-finai, waye-waye da sauransu ya zama shine damuwanka. Idan ka zama haka, to ko meye aka kawo za a iya cusa shi a kwakwalwanka ka yarda. Allah ya tsare mu. Lokaci yayi 9. Jamil. Sai malam bayan wannan sharhi mai tsawo da yayi sai ya ce wa amma qaulul muallifi, amma faɗin al-muallif, faɗin malam mai littafi da yake cewa wa man za'ama annahu yara rabbahu fi darid dunya fa huwa kafirun billah. Duk wanda ya riya cewa shi yana ganin ubangijinsa a nan gidan duniya to kafiri ne shi, ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Kuma kun san cewa ana faɗan haka ɗin, akwai firƙa waɗanda suke cewa su suna ganin Allah ko suna ba da wasu wuridai, su sa yara su zare su zama mahaukata saboda an cuce su ba su sani ba. Yanzu ko wannan wanda ya faru a Kaduna, ai kun ji wannan labarin. Eh? Aka, na'am? Eh, su ƴan ƙur'aniyun waɗanda mutum ne aka masa aihuwa, sai ya kawo kare guda biyu ya yanka, aka yi farfesunsa, ya yanka shi ne, aka ci da biredi. Kaga nasara kenan na wayancan mutanen da nake gaya muku. Dama su nasararsu shine ku jininku daga cikinku su ridda daga cikinku, shine sun more ko miliyan nawa suka kashe. Aka yi hira da wani yana cewa eh malam ne ya yanka karnuka guda biyu, Saboda mu mun yadda babu a Ƙur'ani inda aka ce ba za a ci kare ba. Mu sallan mu ma ya saba da na kowa, mu musulmi ne, kuma dokan ƙasa ta yadda mu yi addinin mu yadda muke so. Yau dama duk wanda kaga ya koma yana kafa hujja da constitution a addini, to ka sani cewa ya riga ya zame, ya riga ya sauka a shalda. Wayancan mutanen ma da muka ce musu ku daina mil kaza kuna tafiya a ƙafa, ana azabtar da ku kaman bayi da sunan addini, suka ce haka muka fahimci addini, dokan ƙasa ya yarda mu yi addini inda muke so, ko ba ka? Da haka duk wanda hujjan shi constitution ne, alama ne na cewa ba shi da imani. Dama ai akwai alamomin da ake gane cewa mutum ba shi da imani. Ba za ka tsaga zuciya ba, baka san gaibu ba, amma akwai alamomin da ake gane cewa ba ka da imani ko imaninka bai cika ba, da gagge ne. Daga cikin misali irin waɗannan ƙa'idoji akwai ƙin Abu Huraira da zagin Abu Huraira. Duk wanda yake ƙin Abu Huraira alama ne na cewa ba shi da imani cikakke ko ba da imani kwata-kwata. Me dalili? Saboda abin da ya faru na kissan Abu Huraira. Wata rana Abu Huraira lokacin da ya musulunta, ya musulunta a shekara na 7 bayan hijira, kuma yadda na ji wannan kissa ɗin a bakin malaminmu ko Dakta Shakundun kenan mai komi yawa, yake cewa Abu Huraira ya musulunta a shekara na 7 bayan hijira. Bayan ya musulunta sai yana son maman shi ma ta karɓi musulunci, kullum yana son ta karɓi musulunci, yana kawo mata musulunci tana ƙi. Wata rana har ta faɗi maganan banza game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi, ya tafi a guje ya samu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hankalin shi ya tashi. Ya ce, ya Rasulallah, ga abin da ya faru, mamana kullum ina ce mata ta musulunta tana ƙi, har ya kai ga ta faɗi magana mai muni game da kai. Ya ce, ya Rasulallah, ka mun addu'a ta musulunta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce, ya Allah, ka shiryar da uwan Abu Huraira, ka shiryar da ita addini. Ya ji daɗi, ya tafi a guje zuwa gida. Kafin ya isa gida sai ya samu ta ya isa, ya samu tana wanka a bayan gida. Da ta ji motsin shi ta ce ya tsaya. Tana fitowa a bayan gida ya ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan abu ya daɗa tsorata shi, ya daɗa bashi mamaki, ya daɗa jin ƙarfin musulunci da yadda da imani. Ya ce, to bari ki ci ma abin da ya faru. Wannan baƙin ciki da ya ji na lokacin da ta zagi annabi ya tafi, sai yanzu tsananin murna da jin daɗin ta musulunta, sai fashe da kuka. Ya ce, ai na je ne na roƙi annabi ya miki addu'a ki shiga musulunci. Daga nan ya sake garzayawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ba shi labarin addu'a fa ta karɓu kamar yankan wuƙa yanzu yanzu. Ya je ya gaya wa sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a ta karɓu, yati mata ta musulunta. Yana murna, yana jin daɗi. Ya je yana son maman shi, ya ce, ya Rasulallah, kaman addu'a mutane su muminai su so ni, su so gyatumana. Annabi ya sake masa addu'a, mumini ya so shi, ya so gyatumansa. To kaga har yau duk wani wanda ka ji baya son sa, to ba mumini ba ne ba.
To kuma ai muna jin masu zagin shi, ko ba mu ji? Shi yasa malamai suka ce ba ka da tocin haska ƙirji, amma kana da asar da za ka gane cewa wannan ba mumuni ba ne ko ba mai cikakken imani ba ne. Allahumma sai dai wanda aka kulla mishi guba a halewa, to wannan kuma ka ba shi uzurin jahilci. Domin akwai wani shi yana son Allah, yana son annabi, amma sai aka ba shi bebe bai sani ba. Allah ta'ala ya tsare mu.